بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق السبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wannan abun tausayi ne ƙwarai da gaske, abun tausayi ne a ce wannan matan ta cika kafofi na sada zumunta da surutu da fitsara da rashin kunya da hayaniya, amma ba ta iya karanta littafin Allah daidai. Littafin Allah kuma ba ta iya karatun ba. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi na saurari wannan karatun da ta yi tun daga farko har zuwa inda ta tsaya, wallahi aya ɗaya ba ta karanta daidai ba. Babu aya guda ɗayan da zaka ɗauko ka ce tun farkonsa har zuwa ƙarshe ta karanta daidai. Gabaki ɗaya ayoyin ba wanda ta karanta daidai. Haka take kakkarya karatun malam, take caccanja harufa, wasalin sama ta mayar da shi ƙasa, na ƙasa ta mayar da shi sama. Haka dai take ta wa Kur'ani ɓarna. Wannan ɓarna ne, 'yan uwa, ba karatu ba ne, wannan ɓarna ne. To abin takaici, abin baƙin ciki, ba ta iya karatun ba, ta san ba ta iya karatun ba, amma ta ɗauko kyamara ta zo ta kafa a gabarta, ta zo take wa Kur'ani irin wannan fasadin, take wato kakkarya karatun, take caccanja harufan, take caccanja wasulan. Ta zo ta kafa kyamara, ta san bata iya karatun ba, ta yi rikodin, ta yaɗa wannan ɓarnan a duniya. Don wannan ɓarna ne, ba karatu ba ne, wannan ɓarna ta yi. So Kur'ani ba abin wasa ba ne, wallahi Kur'ani ba abin wasa ba ne. Don manyan malamai ma masana Alkur'ani, wani lokaci idan suka yi karatun Alkur'ani, wallahi kafin a zo a yaɗa shi sai sun bibiya, sun sake sauraro, sun duba, sun bincika, sun binciko, ba su ga kuskure ba tukunna sukan yaɗa. Idan suka ga kuskure kuma sai a yi delete, a share, su sake yin sabo. Manyan malamai, wallahi na san wani babban malamin da ya yi karatun Alkur'ani aka yi rikodin, wallahi sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo ba yaɗa karatu nasa ba, kuma ce ma shekaru ba yaɗa karatun ba, ana ta bibiya, ana ta bincike, ana ta dubawa, sai da aka bincika, aka binciko, ba gano kuskure ba, inda aka gano kuskure kuma aka gyaggyara tukunna aka yaɗa karatu. Manyan malamai ma, amma wannan saboda rashin sanin darajar Alkur'ani, ta zo ta yi wa Kur'ani fasadi, ta ɓaɓɓalla karatun, ta caccanja harufa, amma gashi ko a jikinta ta zo ta yaɗa wa duniya. To shi yasa mu ma za mu yi magana, da ce wannan a ɗakinta ta yi, ba ruwanmu, tsakaninta ne da Allah. Amma tunda ta yi wa Kur'ani irin wannan karan tsayin, bata iya karatun ba, ta zo ta caccanja karatun, ta yi wannan ɓarnan kuma ta yaɗa wannan ɓarnan a duniya, to dole ne mu yi bayani mu ma a bayyane, domin mutane su san wannan fa ɓarna ne, don kada wani ya sake, ita ma kuma ta ji, in za ta tuba ta tuba, ta koma zuwa ga Allah, kar ta sake irin wannan. Wannan ɓarna ne, fasadi ne, ƴan uwa. Kuma ka duba, ƴan uwa, wallahi yanda ake ta yaɗa bidiyo ɗin, to abin tsoro ne. Yaɗa bidiyo ɗin da ake abin tsoro ne. Kenan a waɗanda suke bibiyanta mafi yawa kenan su ma ba su san Kur'ani ba, su iya karatun Alkur'anin ba, ba su san ma cewa wannan ɓarna ta yi ta caccanja karatun ba ne, ba su san ma cewa ɓarna ba ne. Suna ganin a ta abin kirki, suna ta yaɗawa, masha Allah. To kaga wannan abin tsoro ne, ke nuna cewa mutanen mu fa da yawa ire-irenta ne, su ma ba su san karatun Alkur'ani ba, ba su iya karatun ba. To wannan abun tsoro ne a ce Ma'ana kun iya kaza, kun iya kaza, kun iya kaza, amma wai Kur'ani ba ku iya karatunsa ba? Kur'ani ba ku iya karatunsa ba? To ku ji abin da Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, ya ce: "Alqur'anu shafi'un mushaffa, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'alahu khalfa dhahrihi qadahu ila an-nar." Yace Kur'ani zai ceto ranar tashi alkiyama. Dukkan wanda ya sanya Kur'ani a gabansa, to Kur'ani ya sa Kur'ani a gabansa, ma'ana Kur'ani ya zama lamba ɗaya a rayuwansa, to ran tashi alkiyama Kur'ani zai masa jagoranci ya kai sa zuwa ga aljanna, Kur'ani zai cece sa. Amma wa man ja'alahu khalfa zahrihi, dukkan wanda ya yarda Kur'ani bayan bayansa, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya TikTok, ya iya Facebook, ya iya posting, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza, amma Kur'ani kuma bai iya karantawa ba. Kenan ya sa Kur'ani bayan bayansa, ma'ana TikTok da Facebook da kaza da kaza duk sun fi masa Kur'ani, ya iya su amma Kur'ani bai iya ba. To dukkan wanda ya sa Kur'ani bayan bayansa, to ran tashi alkiyama Kur'ani din qadahu ila nar, Kur'ani ne zai zo ja shi ya kai sa wuta, masa jagoranci zuwa ga wutan jahannama. Kenan ɗan uwa, bai kamata mu sa Kur'ani a wato bayan bayan mu ba. An iya kaza, an iya kaza, amma ba iya Kur'ani ba kuma. To ita wannan baiwan Allah muna yi mata nasiha, muna jan hankalinta ta tausaya wa kanta, ta tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, ta koma ta je ta koyi karatun Alkur'ani. Idan ta je ta koyi karatun Alkur'anin ta iya, sai ta zo ta karanta. Ba laifi ba ne. Abin da muke so mu ma sai mu taimaka mata wajen yaɗawa. Ta je ta koyi karatu, idan ta iya karatun ta ƙware, shikenan ta zo ta karanta. Dama abin da ake so kenan. Don haka ta tuba zuwa ga Allah, ta je ta koyi karatun Alkur'ani mai girma. Sannan wannan bidiyo ɗin ta tausaya wa kanta, saboda ɓarna ne wannan, ba karatu ta yi ba, ɓarna ta yi, ta wato kakkarya ayoyin Alkur'ani ne, ɓarna ta yi. Ta ji tsoron Allah, ta zo ta share wannan bidiyo ɗin daga shafinta, ta share, ta tausaya wa kanta, ta tausaya wa kanta, kada ɓarna ya ta yaɗuwa, wannan zunubin na ta bibiyarta. Ta tuba zuwa ga Allah, ta share wannan bidiyo ɗin. Sannan kuma mabiyanta da suka ta yaɗa wannan bidiyon, ta umurce su da su share, ta umurce su da su share, ta tausaya wa kanta, ta takaita wa kanta laifin wannan ɓarna ɗin. Wannan shine shawarar mu gare ta. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma wallahi muna jan hankali ga ire-irenta su daina wa Kur'ani irin wannan, saboda Kur'ani ba abin wasa ba ne. Mu musulmai ba ma da kundin da ya fi mana Alkur'ani mai girma. Ba za mu bari Kur'anin a mayar da shi abin wasa, ana masa irin wannan wato a karan tsaye ba, ba za mu taɓa yarda ba. Don haka ta yi wa kanta wato abin nan nasiha, ita da kanta ta yi wa kanta nasiha, ta tuba, ta share bidiyon, ta umurci waɗanda suka yaɗa da me da su share. Wannan shine a mafita gare ta. Sannan muna fata Ubangiji Allah ya shirye ta, ya shirye mu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah iyar da mu karatun littafinsa. Allah Ubangiji ya sa Kur'ani ya cece mu ran tashin alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.